Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya jawo wa kansa cece-kuce a jihar Kano bayan sauke Aminu Ado daga kan kujerarsa ta sarkin Kano ya ɗora Sunusi Lamido Sunusi. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna Allah wadai da wannan lamarin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro wasu 'yan gandujiya sun fito sun bayyana cewa ruguza masarautun Kanan ma da yi bai dace ba, wannan rashin ilimi ne. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwanakin baya ko kuma mu ce a lokacin mulkin Ganduje ya rarraba masarautun Kano, inda kuma ya cire sarkin Kano na asali wato Sunusi Lamido Sunusi ya ɗora Ado Aminu Ado, kamar yadda kuma a yanzu haka bayan saukar Ganduje daga kan kujerar gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya karɓa, ya sa ya ruguje masarautun Kano. Haka zalika kuma ya cire Aminu Ado daga kan kujerar sarkin Kano, inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta cece kuce a kan lamarin. Inda a yanzu haka za mu saka muku wani bidiyo ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, yanzu yanzu mutane da yawa daga cikin 'yan jihar Kano sun fito suna ta yama ɗiɗi da kuma maganganu marasa daɗi a kan gwamnan jihar Kano, wato Abba Gida Gida, tun bayan sauke Aminu Ado da yi daga kan kujerarsa ta sarkin Kano, ya ɗora Sunusi Lamido Sunusi. Inda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin tun bayan sauke shi, kamar yadda a yanzu haka ga wannan bidiyon ka saurara ka ji yadda matasa suka fito suna tsokaci a kan lamarin.
Wannan ita ce gaskiyar da muka fito muke gaya muku. Ya ku 'yan san zuciya, 'yan majalisun jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano da mukarraban gwamnatin jihar Kano. Dan me kuke ƙoƙarin ta ƙarfi da yaji sai kun kawo wa talakawan jihar Kano rikici da rudani a cikin jihar Kano? Dan me kuke so dole sai an yi asarar jinanan mutane a jihar Kano? Dan me kuke so dole sai kun kawar da zaman lafiya a jihar Kano? Tun farko mun gaya muku gaskiya, mun sanar da ku cewar wannan abu da kuke yi kuskure ne, ba daidai ba ne ba. A constitution na jihar Kano, kowa ya riga ya san idan za a kaddamar da doka akwai abin da ake kira two-thirds. Wannan two-thirds din sai 'yan majalisu 27 sun rattaba hannu sun yadda da doka, sannan doka ta zama doka. Abinda constitution na jihar Kano ya ce, ko da mutum 26 sun sa hannu a kan doka, mutuƙar mutum ɗaya da zai cike na 27 bai sa hannu ba, wannan abin ba sunansa doka ba a jihar Kano. Amma saboda san rai da san zuciya irin naku, mutum 26 su rattaba hannu, ku zo ku ce wai wannan abu ya zama doka. Ina kuke neman zaman lafiya? Ina kuke neman zaman lafiya a cikin wannan al'amari? Talakawan jihar Kano sun fito ba dare ba rana sun zaɓe ku don ku ba su tsaro, amma yanzu ku kuke ƙirƙirar rashin tsaro a cikin jihar mu ta Kano. Kuke so a zubar da jinanan mutane, kuke so a tozarta al'umma, kuke so a tozarta talakawan jihar Kano. Me yasa ba za ku ƙyale talakawan jihar Kano su ji da raɗaɗin yunwa da rashin ruwa da ƙuncin rayuwa da kuka bar su ba? Me yasa ba za ku bar talakawan jihar Kano su ji da rashin abinci da yake damun su ba? Kuke so ku ƙirƙiro abin da zai hana kowa yin bacci a cikin jihar Kano saboda kawai son zuciyarku na cewa sai kun yi ramuwar gayya. Muna kiran ku da babban murya da kakkausan murya, lalle lalle ku gaggauta janye wannan tunani naku, domin duk mutumin da ya ce da son zuciyarsa zai yi aiki, ƙarshe aikin da na sani ne yake biyo baya a cikin lamuransa, kowaye shi.
Kai gwamna ka ce wai ka ba da umarni wai a kama maka sarkin Kano Aminu Ado, bayan kai da kotu ta ba da umarni baka bi umarnin kotu ba. To ina so in sanar ma, commissioner of police ba umarnin ka zai bi ba, umarnin IG yake bi, kamar yadda ya fito yayi bayani da bakinsa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan matashin ya fito ya cece kuce a kan lamarin sauke Aminu Adon. Kamar yadda a yanzu haka kai ma na san cewa za ka iya goyon bayan sauke Aminu Ado da aka yi, haka zalika kuma za ka iya ƙin goyon bayan hakan. A yanzu haka me za ka iya cewa, mai sauraro, a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Me za ka iya cewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.